Tun ka ɗauko da iya kawai zamanin Obasanjo, 1999 zuwa 2007, muka ce bai iya ba. Yar'adua ya zo, to gwanda shi wannan an ɗan yaba masa. Iya tafiya, Goodluck Ebele Jonathan ya zo. Boko Haram ce yawa, matsatsi ya yawa, aka canja Goodluck Ebele Jonathan, aka kawo Muhammadu Buhari, sai mai gaskiya. Eh mana, ba ka ake mai take ba? Yau Najeriya menene? Sai mai gaskiya, Baba Buhari shugaban 'yan Najeriya. Ya zo ya gama shekara 8. To ba zan ce a banza ba, amma dai ya yi shekara 8. To bayan nan shi ma ana ta kuka da shi, ana ta kuka, ana ta kuka. To kuma sai ga Omologo. Kasan wannan sunan, wannan kalmar kaɗai, kasan dawa ba za a wange lafiya ba. Omologo, ai wahala faɗa gare ta. To abubuwa kuma sun ci gaba da yi ba. To yanzu mu muke so mu canja Omologo mu kawo wani, ko kuma Omologo ya gyara? Mu yanzu ba wasu muke mu canja mutum da mutum ba, a'a, tsari muke so mu canja da tsari, saboda tsarin da ake biya yanzu wahala muke sha, wahala muke sha. Wallahi ban taɓa tunanin wahalar da mutane suke sha ta kai yadda ta kai a yanzu ba. Sai da kaina na ce bari in je in yi cefane. Da na je cefane sai na ga kwanan tattasai ₦7,000. 7,000 ba. Wallahi ban taɓa sanin haka ake siya ba. So ni gwanda dai a gida a je a siya. Sai na gano rashin zuwan siyan nama ashe kwanci hankali. Malam, talaka a ce siya sai kwanan tattasai 7,000, kwanan tumatiri 5,000, kwano ba, kwanan attaruhu 8,000. Dan Allah, da ya za a yi talaka zai sha jami'a? Ba shi ba shan jami'a. To ka da ɓangaren abinci, ka da ɓangaren kaza, ka da ɓangaren kaza. To waɗannan tsare-tsaren muke so a canja, a kawo waɗanda talakawa za su samu sauƙi a cikin rayuwarsu. Amma kowa ya rufe ido. Shi sa za ga waɗanda suke kishiyanmu ne, su in sun ga suna da matsala da mutanen su, yanzu za su haɗu gaba ɗaya su tafi wurin shugaban ƙasa. Amma mu arewa, ka taɓa ganin waɗansu manyan arewa sun tafi wurin shugaban ƙasa akan matsalar mu? Wa ka taɓa gani ya tafi akan matsalar mu? Da 'yan majalisa za ka suna shugaban ƙasa tirjiya. Ka dubi dai da gali wannan Gali na Abba ya rigima da Obasanjo akan tazarce, kuma suka hana, da shi da Atiku Abubakar da sauransu. Ka kalli yadda irin su Kawu Sumaila da Aminu Waziri Tambuwal suka ringa rigima da gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, saboda a lokacin ana yin abubuwan da ba gamsu ba, sai da aka kawo ita aka kawo Buhari. Kalle da Bukola Saraki ya ringa rigima da gwamnatin Buhari. Amma waɗannan reps ɗin na yanzu da sanatocin na yanzu, duk abin da aka kawo musu, ko zai cutar da arewa, zai cutar da yankin su, kawai sun yarda. Sai yan kaɗan daga cikin su da ko ba su da yawa. Shi sa komai zai cutar da talaka zai wuce, komai zai cutar da talaka zai wuce, komai zai cutar da talaka zai wuce. Su kuma 'yan arewa kowa wai kuɗi, kowa wai a bashi kuɗi. To kuɗi ne kwanciyar hankali? Ni yanzu ba da ko sisi, amma in naje kwanciya minti 1, minti 2 na yi bacci na, ban da wani tashin hankali. Amma za ka same shi da biliyoyin kuɗi amma baya iya bacci. Ai abin da ke sa a samu nutsuwa, hankali ya kwanta, shine zikiri da karatun Qur'ani. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ka yadda da Allah, ka bi shi, ka sa ambaton Allah da karatun Qur'ani a gaba, za ga duk abin da ya tara mutane hankali kai bai tayar ma ba, bai tayar ma ba. Wallahi na ga wani kwando da ake sayarwa 1,700, na tambayi wannan aka ce 17,000. A baya fa kafin 2023 1,700 ake sayar da shi, yanzu ya kuma 17,000. Da haka ba ake rayuwar nan. Kuma har yanzu mu yadda mu koma zuwa ga Allah ba. Cikin dare mu ringa roƙon Allah, Allah ya kawo mana canji na alkhairi. Duk wanda yake cutar mu, Allah kai mana maganin sa.
Wanda yake da burin ya kawo mana gyara, Allah ka taimake shi. Wannan ma mun kasa yi. Mun kasa. To kuma yana daga cikin alamar zukatan mutane sun bushe, Allah ya yi maka wa'azi da ayoyinsa na littafinsa baka ji ba, ya yi ma da azabarsa kuma baka ji ba. Wannan alama ce ta cewa zuciyarka ta bushe, sannan kana ganin duk abin da kake daidai kake. Walaqad arsalna ila umamin min qabl fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un falawla id ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ce mun aikawa al'ummomi manzanni, sai suka karyata su, suka ƙi yin aiki da abin da manzannin suka zo, sai muka damƙe su da talauci da cututtuka da bala'i. Amma me yasa muka yi musu haka? Ba wai so muke sai mun azabtar da su mun wulaƙanta su, a'a, dan dai su dawo gare mu su kaskanta su roƙe mu sai mu yaye musu. Allah ce dan me lokacin da bala'in ya zo muku, ga insecurity, ga banditry, ga robbery, ga fashi, ga azzalumin shugabanni wanda suke shan jinin talakawa ta hanyar sace musu dukiya, marasa tausayi, duk ga waɗannan Allah na muku wa'azi da su. Allah ce to dan me da irin wannan bala'in ya zo muku ku zo gaban mu ku kaskanta dan mu yaye muku? Sai Allah ya ce abin da yasa ba su yi haka ba, walakin qasad qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Zukatan su ne suka bushe. Aya ba za ta iya tausasa zuciyar ba, bala'i ba zai iya tausasa zuciyar ba, har sai ya ji tukwane da azara a kansa tukuna. Sannan wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Da haka mu koma ga Allah mu roki Allah. Wa'annan azzaluman da ke gani sun fi ƙarfin mu, amma in mun yi riko da Allah, shi kuma Allah ya fi ƙarfin su. Mu yi ƙoƙari mu zama na Allah. Ai Allah ce fadkuruni azkurkum, ku ambace ni sai na ambace ku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. An sakiran Allah ta hanyar kaɗai ta shi, kai imani da shi, ka roƙe shi, kuma Allah ya fi ƙarfin su, zai ma maganin su. Wallahi Allah zai maganin su in dai mun yadda mu na Allah. Amma baka da wata hanya. To amma abin da zai baka maki, talaka fa wanda da ƙyar zai ci abinci sau biyu a rana, sai a bashi kwalin ashana ya je zaɓe. Wani sai a bashi shinkafa kwano ɗaya je zaɓe. Mu abin da muke cewa, duk abin da suka baka ka karɓa, kuma ka karɓa fakuluhu hani an mari'a, amma ka yi abin da ya kamata. Duk wanda zai ce ma ga taliya, ga atamfa, ga kuɗi, karɓi kayanka, dama naka ne sa tayo ya fito da su. Ka karɓi wannan kuma kana neman ciko a ranar alkiyama. Amma ko ba za ka zaɓe shi ba, sai ka zaɓi wanda ya dace don a samu sauƙi a cikin al'umma. Ko ba shugaban ƙasa ba ne kaɗai matsalar mu, hatta 'yan majalisun tarayya da sanatoci da ba sa wakiltar mu ya kamata mu dawo da su. Hatta gwamnonin da kawai kuɗi suka sa a gaba, ba ruwansu da matsalar da al'umma take ciki, su ma ya kamata a dawo da su. Wannan matsalar matsala ce ta duban yanki, matsala ce ta duban yanki, a matsala ce ta je a kawo mana wani arne a ce mu zaɓe shi ba, bayan mun san mugu ne da shi da al'ummarsa, ba za mu taɓa zaɓa sa ba. Ba ruwanmu da wani arne. Musulmin ma sai mun samu lafiyayye. A musulmin ma sai mun auna wanda ya zama lesser evil, wannan yana da matsala, wannan yana da matsala, amma ta wannan ta fi sauƙi, to ta mai sauƙin na shi za mu zaɓa, mu ƙyale wannan mai babban matsala. Kuma kowa yana da hankali, kowa ya auna. Kuma wallahi da ƙarshe kun ga kunan duk kuna ganin kun ɗan wando, kun yi kaza, kun yi kaza, to bayan ɗan wando da ashwaki da kuma hadisi, to kuma sai an je an shiga wannan siyasa an yi kaka gida a ciki. To in ka ce ta 'yan iska ce, to mun bar 'yan iska su suke jagorantar kullum, ba abin da muka yi sai dai mu faɗi matsala. To ku mutanen kirki ku shiga dan ai gyara. Wannan ya zama shugaban jam'iyya a Ƙofar Wambai, wannan ya zama a Zage, wannan ya zama a waje kaza, har a je Kano mu fitar da 'yan takara na gaske wanda za su wakilci al'umma. Zance an ga cewa wai ai malami abin da ya kamata ya shine ya karantar da Qur'ani, ya karantar da hadisi. A haba malam, za a karantar da Qur'ani, za a karantar da hadisi, amma dole za a yi siyasa, saboda wannan siyasar ita ce shugabanci da ita ake jagoranta. Malamai masu karantarwa zauna a masallaci su karantar, amma sauran ustazai da ba sa karantarwa, 'yan bokon cikin musu je su shiga. Samarwa da mutane abin da zai amfane su, amma kar ka zama sanadiyyar cutar da mutane. Kar ka yadda, domin wannan rayuwar nawa take? Yau ne da kai, gobe babu kai. Mutuwar nan ba za ta ba kowa ba, ni ba za ta bar ni ba, kai ma ba za ta baka. Shi kuma Allah Ba wai jam'iyyar siyasa ba ne APC da ADC da NDC, a shi Allah gaskiya da gaskiya ne kawai. Ko duk dangin ku zuciyarsu kamar Fir'auna take, amma kai imani ka ba Allah, to Allah zai saka aljanna. Amma zuciyarka ko ta kai ta Sayyidina Abubakar, duk dangin ku, amma kai ka zo kai kafirci kai kaɗai, to sai Allah ya saka wuta. Sai Allah ya saka wuta. To da haka Allah ya tabbatar da ranar tashi alkiyama. Wannan rana idan an tashi mu za a yi hisabi. Kuma abin da kai a wannan duniyar shine za a yi. Shine za a yi. Hatta zaɓe da za ka yi, sai Allah ya tambaye ka a ranar alkiyama. Wa ka zaɓa, don me ka zaɓe shi? Din da ga wani ahli sunna ya fito takara, je ka zaɓe shi. Yana sama da kowa. In babu ahli sunna, je ka zaɓi musulmi. Kar ka zaɓi arne. Kawai wani ya zo ya ringa ce ma wai wani arne kaza kaza. A ka zaɓi wanda yake shine musulmi. Amma a cikin musulmin ma duk wanda muguntarsa ta bayyana ya cutar da ku, ku aje shi a gefe. Ku zaɓi wanda muguntarsa bata bayyana ba. Wanda kuke kyau da san cewa zai samu sauƙi. Babban abin da ke damun mu yanzu shine kashe mutane da ake ba dalili, da sace mutane da ake ana ƙwace musu kuɗi. Wannan shine damuwar mu. Fyaɗen da ake wa mata muke so a daina. Shi muke so a daina. Don za ka yi zaɓe, ka zaɓi wanda ya dace. Allah zai tambaye ka akan wannan zaɓen. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin. Falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Allah zai tambaye ka, manzanni ma Allah zai tambaye su. Ya suka isar da saƙon Allah? Wanda aka isar da saƙon za a tambaye su ya suka aiki da wannan abu. Yanzu mu yankin mu yana cikin tsanani, yana cikin damuwa. Ko babban abin da ya samu wannan damuwar, na farko akwai saɓon Allah da ake yi. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Akwai waɗansu mutane mugaye azzalumai da suka sace kuɗin ƙasar mu ko suke sacewa. To waɗannan da suka ƙaga mana talaucin ƙarya, to su ma waɗannan suna daga ciki. To da haka ba abin da zai taimake mu illa mu aikin da ya dace ko mu addu'a, mu roƙi Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu gyara ayyukanmu, mu zama bayan Allah na ƙwarai, ta yadda in mun ɗaga hannu mun roƙi Allah, Allah zai amsa mana. In mun ɗaga hannu mun roƙi Allah, Allah zai amsa mana. Ba a samun wannan matsayin a wurin Allah sai in ana yi wa Allah biyayya. Ba kuɗi ba ne ko girman jiki ko tarin karatu, a'a. Abin da zai sa a yi nasara a wannan shine mu koma gurin Allah da gaske, mu roƙe shi, mu zo mu yi aiki da gaskiya, sai Allah ya taimake mu akan ka'idar walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Abin da na faɗa zama daidai, Allah babu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.